Yadda ango mai babban azzakari zai sadu da budurwa a ranar farko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka sani, wannan tasha tasha ce wacce ke koyar da sirrin jima'i. Don haka muna roƙonku ga duk wanda bai yi subscribe ba ya danna subscribe. Sannan idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku sababbin darussa da suka shafi jima'i. Sannan akwai sabon channel ɗinmu wanda yake koyar da asalin sirrin jima'i, wanda muka sa ma suna Gidan Haya. Don haka akwai link ɗin a description, sai ku shiga ku bi wannan link ɗin ku kalla bidiyoyinmu, sannan ku ci gaba da bibiyanmu. Kana shi ma ku danna mashi subscribe, sannan idan ya burge ku, ku danna mashi like. Mun gode naku a koda yaushe. A yau sabon darasinmu shine, kamar yadda muka faɗa muku tun daga farko, babban abin da yake sa mata jin tsoron jima'i shine da yadda ake fara saduwa da su a lokacin da suka yi auren farko, wato lokacin da aka aurar da yarinya tana budurwa. Abinda ya kamata mu sani a nan shine lokacin da ango zai kawar da budurcin amaryarsa, ya kamata ya bi ta a hankali domin kada ya manta ita amaryar bata san yadda ake yin jima'i ba. Yadda ango ya kamata ya yi yayin saduwar farko: an fi son miji ya je ma matarsa da hira, kuma kada ya yi gaggawar nuna mata cewar yin jima'i ya kawo shi kusa da ita. Idan yana cikin hirar da ita, sai ya kwantar da kansa akan kafafuwanta kuma ya ci gaba da hirar tasa. In an ɗauki lokaci ana hira, sai ya ɗauki ɗaya daga cikin hannayensa ya ɗora a jikinta kuma ya fara wasa da jikinta a hankali. Yana wasan yana cire mata kaya a hankali, yana wasa da cibiyarta kuma yana yin sama da hannunsa zuwa ƙirjinta a hankali. Da zaran ya kai hannunsa a kan nononta, sai ya ci gaba da wasa da nonon nata a hankali. In son samu ne, sai ya sa bakinsa a kan nonon kuma ya ci gaba da wasa da su a hankali. Yana cikin wasan, in har sha'awarta ya fara tashi, zai ga ta fara jawo shi ko kuma ta fara riƙe mashi jiki. Hakan alamu ne na cewar sha'awarta ya fara tashi kuma tana son a fara jima'i da ita kenan. ‘Yan uwa, ku ci gaba da bibiyan mu, sannan ku saurara bidiyon nan har ƙarshe. Abin sani a nan shine, wato abin da za ku lura da shi a nan shine, a wannan lokacin za ka ga amaryar ba abin da take so irin ta ji an fara saduwa da ita. Wata amaryar ma da kanta za ta gaya ma mai gidar cewa ya fara jima'i da ita. Wata amaryan kuma da kanta za ta kama azzakarin mai gida ta sa a farjinta. Ana son in mai gida zai fara jima'in, sai ya fara a hankali, wato ya fara shigar da kan kaciyarsa cikin farjinta a hankali, ba da gaggawa ba. Yana turawa a hankali, yana dawo da kan azzakarin bakin leɓen farjinta a hankali, ba da ƙarfi ba, musamman ma idan budurwa ce. Hakan zai ci gaba da yi har kowa ya manta inda yake. Wani muhimmin abin lura a nan shine wasa da farjin mace da baki yana matuƙar tayar mata da sha'awa, kuma yawaita yin hakan na hana mutuwar sha'awar mata, kuma hakan na sa mace jin daɗin jima'i, kuma yana sa su jin tsoron jima'i, kuma ma hakan na samun ninkin jin daɗin jima'i, wanda hakan kuma na sa saurin ɗaukar ciki. Yawaita irin wannan jima'in na ƙara ma mace son mai gidanta, musamman ma a duk lokacin da baya kusa da ita. Kuma ma za ka ga idan yana kusa da ita, tana yawan son wasa da shi. Kuma za ka ga amaryar ta yi saurin sakin jiki da mai gida, kuma ma hakan na ƙara ma mai gida da amaryar son juna.
Ko da saki ya kasance a tsakanin irin waɗannan ma'auratan, za ka ga cewar matar na kewar mijin nan na bayan in har sabon mijin da aka aura baya mata irin wannan jima'i. A taƙaice dai wannan shine. ‘Yan uwa, ku danna mana like domin idan kun ji daɗin wannan bidiyo, sannan muna roƙon ku ku danna subscribe. Akwai sabon channel ɗinmu wanda muka faɗa muku tun daga farko mai suna Gidan Haya. Don haka ku duba description na wannan bidiyo, daga ƙasa za ku ga link, kuna dannawa zai kai ku zuwa wannan channel, sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna like don kun ji daɗin waɗannan bidiyon namu. Mun gode.